Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi tayyibin at-tahirin. Amma badu, yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku wannan farfajiya mai albarka don ci gaba da faɗakar da yan uwa a wannan tasha tamu ta Mai Ɓarota TV. To alhamdulillahi, jami'u shu'unil kalki min shani failaki fa'aini wa kalkali wa tirsi wa laklaki kilami wa niksi qad kadamtu li zikrihi bi zikri rasulillahi a'lu wa artaqi. Har kullum ba za mu gushe ba muna faɗa ma duniya muna cin albarkacin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adamu ma Allah ya gaya masa laula Muhammadu ma khalaqatuka, ba dan Annabi Muhammadu ba da ba mu halicce ka ba. Wa ma khalaqatul anbiya wal mursalina, Allah ya ce da ba halicci annabawa da manzanni ba. Saboda haka Wahabiyawa har kullum burin ku ku nuna annabi bai kai ba, annabi bai isa ba. To mu kuma Tijjanawa sufaye burin mu mu nuna isa da daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ji wani ɗaya daga cikin Wahabiyawa munkirai ya fito yana magana akan ma'arifa, akan arifai masana Allah, yana magana akan Shehu Tijjani, yana magana akan Shehu Ibrahim, yana magana akan ilimi na sanin Allah, wanda wannan ilimi na sanin Allah, ilmul ma'rifati, manya-manyan malaman su su ma sun yi tarbiyatul azkari, sannan sun samu wannan ilimi na ma'arifa. Ƙananan ne suka yi girman kai suka ƙi zuwa a shayar da su ilimin da wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum fa hadha kan mulkul la yuba'u bi dirhami. Sun ƙi zuwa su mai da hankali su yi biyayya a shayar da su wannan ilimi na ma'arifa. Ilmul ma'rifati hatta shi kanshi Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kwankwada, hatta shi kanshi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kwankwada. Da wannan ne baya ɗaya daga cikin masu inkari akan ilimin ma'arifa da kuma kalamai waɗanda suke misaltuwa zuwa kalamanmu na sufaye, wanda a cikin littafinsa Madariju Salikina, wanda zan karanta mana waɗansu daga cikin maganganu nasa da kuma waɗansu maganganun da ya naƙalto daga malamai, wanda ya tabbatar da su maganganu ne irin namu na sufaye, kuma maganganu ne wanda yake a kansu muke. Saboda haka za mu ji a cikin wannan littafi na Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Za mu ɗan ƙara ma 'yan uwa mu haskaka musu a cikin wannan littafi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi magana akan in an ce arifi, wa ake nufi da arifi, ko me ake nufi da arifi. To ya yi maganganu da dama iri-iri kala-kala. A ciki har ya kawo maganan Abu Suleiman Addarani. Ya ce Abu Suleiman Addarani yana cewa inna Allah yaftahu lil arifi ala firashihi. Allah yana buɗe wa arifi, ma'ana masanin Allah, Allah yana buɗe mai wasu asirai nashi, ala firashihi, yana kwance akan shimfiɗansa, malan yaftahu lahu wa huwa qa'imun, abinda ko sallah yake yi Allah baya bashi wannan abu. Wannan gashi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo a cikin littafin Madarijus Salikin. Yace arifi masanin Allah yana kwance yana bacci, Allah na bashi wani irin falalan da ko a wurin sallah ba zai samu wannan falalan ba. Ko a wurin sallah idan an yi magana irin su wannan sakaran Attanshawi, Idris Attanshawi da shi da Alkanawi, sai su yi magana, sai Shehu Tijjani ya magana akan falala, ina ya samu, a ina ya gani. To muna so Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a ina ya ga wannan shi, amma gashi ya tabbatar. Amma mu mun yadda a cikin falalan Allah, Allah zai iya yin haka. Gashi abin da ya kawo, ya ce Darani ya ce inna Allah yaftahu lil arifi, Allah yana ma arifi wani irin fatahi ala firashihi, yana kwance akan shimfiɗarsa, malan yafta lahu wa huwa qa'imun, abinda Allah bai bashi ba yayin da yake ibada yake sallah, wa huwa yusalli, har ma ya kawo wa huwa yusalli, lokacin yana ainihin sallah. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa qala gairuhu, wani Darani ma ya ce al-arifu, shi arifi masanin Allah, tantiqul ma'rifatu ala qalbihi, ma'arifa sanin Allah ce take magana a cikin zuciyarsa.
Wa halihi, da kuma halinsa, wa huwa sakitun, koda yayi shiru. Idan kaga arifi zamanin yayi shiru, to zuciyarsa ba abin da take yi face halcansa, ba abin da yake da zuciyarsa face me? Face ambatan Allah. Har yanzu Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana magana, ya ce, yana magana akan arifi, ya ce al-arifu shine Ibnu waqtihi, shine ɗan lokacinsa, ma'ana wanda ya ba lokacinsa mahimmanci, ya ba Allah. Sai ce wa haza min ahsanil kalam, wannan shine mafi kyawun magana, wa aksarihi, mafi tattarowar magana, mafi daɗin magana. Sai ya ce shi arifi fa huwa mashghulun bi wazifatihi, bi wazifatin, dole zaka same shi da'iman yana shagaltuwa da aiki, a wazifatu waqtihi, aiki na lokacinsa, amma mada gabarin abin da ya wuce. Wasara fil adami, zai kasance a lokacin da babu shi ko kuma lokacin babu. Wa amma lam yadkul ba'at fil wujudi, hakan nan zai kasance a lokacin da bai shiga a cikin samuwa ba. Sai ce fahammuhu shine amaratu waqtihi, damuwar arifi shine ya raya lokacinsa, allazi huwa maddatu hayatihi albaqiya, wanda shine madda na rayuwarsa wacce ta rage. To kaji wannan magana fa, ya ce fa huwa mashghulun bi wazifati waqtihi, arifi da'iman ya shagaltu ne da ainihin aikin lokacinta, aikin lokacinsa, amma mada, ko ba bayan abin da ya wuce. Wasara fil adami, za ga ya kasance lokacin babu. Wa amma lam yadkhul ba'd fil wujudi, kuma lokacin da ya zama bai shiga cikin samuwa ba, ma'ana a kowane lokaci ya samu kanshi arifi, babban burinsa ya ga ya ƙarar da lokacin a cikin aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Daman kusan shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya asalin shi tasawwafa, sufi ne, shi sa zaka ji kalamansa ga baki ɗaya, ko kuma jullu kalamihi, zaka ji maganganu ne daman na sufai. Hatta shi kanshi Ibn Taymiyyah al-Harrani asalinsa ɗan Qadiriyya ne a ɗariƙa, a mazhaba kuma ɗan Hanbaliya ne, ba Hanbali ne, eh, ɗan Hanbaliya ne a mazhaba. To har ila yau a cikin wannan littafi na Madarijus Salikina, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa qala ba'du salafi, wasu daga cikin salafawa suka ce nomul arifi ya ƙazatan, baccin malami ai farke ne, baccin arifi masanin Allah shi ko da yaushe ba bacci yake ba, ko kaga yana bacci a farke yake. Wa anfasuhu tasbihun, numfashin shi kawai tasbihi yake yi. Wannan fa magana ne fa daga cikin littafin ku Wahabiyawa, ba daga cikin littafin ɗan ɗariƙu ba, ba daga cikin littafin ɗan ɗariƙu ba. Wa anfasuhu tasbihun wa nawmul arifi, baccin malami, baccin masani, masanin Allah arifi, abdalu min salatil gafili, har ma tafi sallan marafkani, har tafi sallan jahili, har tafi sallah ta rafkananne, har tafi sallah mene ta rafkananne. Sai malam ya ƙara bayani don ka tabbatar da arifin yake nufi, sai ya ce wa inna ma kana nawmul arifi, kawai ya kasance baccin malami ya ƙazatan kamar yana farke ne, li'anna qalbahu hayyun, domin shi arifi zuciyarsa rayayya ce, zuciyar shi ko shi a raye take, baya bacci. To kun ji ba irin kalamai daga bakin shehun ku malamin ku Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Bai tsaya nan ba sai ya ce wa qalbuhu haulal arshi, shi arifi zuciyarsa ma tana gefen al'arshi. Duk arifi masanin Allah zuciyar shi ba a jikin shi take ba, tana gefen al'arshi. Kaga tunda tana gefen al'arshi, zuciyar arifi tana kusa da Allah kenan. Gashi Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo, sai ya ce wa inna ma kana nawmuhu abdal min salatil gafili, dole ne wajibi ne sallan arifi, baccin arifi ya fi sallan rafkananne. Li'anna badanal gafili, domin jikin rafkananne waƙifin fi salati, kawai yana tsaye ne a cikin sallah. Wa qalbuhu Li'anna badal gafili waqifun fi salati, domin jikin rafkananne yana tsaye ne a cikin sallah. Wa qalbuhu yasbahu fi hashushid duniya, amma zuciyarsa tana can tana ninkaya a menene? A cikin kayayyakin duniya, wal amani, da buri. Walizalika, saboda haka ne, kanat yaqzatuhu naumun, baccinsa sai ya zama menene? Farkensa sai ya zama bacci. Li'anna qalbahu, domin zuciyarsa ta kasance mawatun, zuciya ce wacce ta riga ta mutu. To ka ji irin waɗannan abubuwa waɗanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake kawowa a cikin littattafansa da maganganunsa, kuma ba wai ramzi yake yi daga ƙarshe ya je ya wani sharhi ya ce a'a waɗannan a'a, kalaman shi ne da kalaman wanda ya aminta da su akan abin da ake nufi da arifi. Saboda haka wannan na baku karatu ne, kai Ahmad Zinatul Fata da kai Alkanawi da kai Attanshawi da kai wannan Triumph na Kano, a je a ƙara faɗaɗa karatu. Lallai ilallan mu sufaye hanyar mu hanya ce ta ƙaunar Annabi Muhammadu. Wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barrir rahimi ilahuna. Saboda hakan nan lallai ilalla muna tabbatar muku da cewa a waɗannan mutane wallahi ba sa karatun littattafansu, in ma suna karatu abin da ke ciki ba sa fitowa su faɗa wa mutane gaskiya. Saboda haka wannan kaɗan ke daga cikin abubuwan da muka fito muku a cikin wannan littafi na Madarijus Salikina Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kuna nan kuna ta haushi a social media, musamman akan ina kullum ina ƙara faɗa. Lallai ilalla ba za mu gushe ba ya ku Wahabiyawa mun kirai, muna faɗa muku gaskiya, kuma kun zo kun yi ƙarya mu warware ƙaryarku. Alkanawi kusan kullum sai ya kira ni, kusan kullum Alkanawi sai ya kira ni, yana buƙatan ya yi muƙabala da ni. To zan ba da saƙo yanzu zuwa ga Alkanawi, saƙo na musamman, amma zan yi shi ne kasatan ba a cikin wannan karatu ba. Dan uwanmu Abul Fatih Assani, Allah ya ƙara mai lafiya, wannan ƙoƙari da yake Allah ya saka mai da alkhairi. Dan uwanmu Sheikh Nasir Ado Musa, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Dan uwanmu Sheikh Munir Koza, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Dan uwanmu Sheikh Junaid Bauchi, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan dan uwa Ustaz Abbas Sadauki, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Dan uwa Hamimi wa Sadiqi Sheikh Yaya Sahabi As-Sankawi daga gidan Maulana Shehu Atiku Sanka, Babu Ulumil Arifina, Allah ya saka mai da alkhairi, wanda shi ma nan gaba kaɗan zai fito insha Allah zai mana bayani akan abin da ya shafi wannan littafi na Madarijus Salikina, abubuwan da suke ciki na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.